Akan makasudin kaddamar da wannan runduna da kuka yi a yau.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A wannan rundunar da an ka kaddamar mai suna kaddamar da ita ne domin samun maslaha tsakanin manoma da makiyaya. Abinda kowane mu ya sani ne, nan ƙasa akwai waɗannan matsaloli sau tari da yawa tsakanin manoma da makiyaya. So shine hukumar civil defense ta ƙasa baki ɗaya sun kai tulo da wannan tunani tare da haɗin gwiwar Ministry, Federal Ministry of Agriculture, na cewa za a samu maslaha tsakanin manoma da makiyaya. To sai an ƙirƙiro da wasu jami'ai wanda za su dinga a sasanci tsakaninsu. Abinda kowa sani ne, yanzu mutanenmu suna so su sayi gona, abin ya ci tura. To muna so mu yi bakin ƙoƙarinmu na ganin cewa an samu wannan damar cikin ikon Allah, manoma sun samu access da gonarsu, su kuma makiyaya abin musu wurin da suke kiwo su ci gaba da kiwonsu kamar yadda an ka saba, insha Allah.
A wannan runduna za ta shiga ƙauyuka ne domin ganin cewa an samu tabbataccen tsaro ne a tsakanin makiyaya da manoma, ko za su aiki ne a cikin gari?
Ai inda aka yi magana manoma da makiyaya, ana magana a ƙauyuka, ba a magana cikin gari. Za su je ƙauyuka, mun kasa su kashi uku. Akwai abinda da turanci kuka ce ma senatorial abinda district zone, an kasa su kashi uku. Akwai na ɓangaren Ƙaura, akwai na ɓangaren Mafara, akwai na Gusau. To haka za mu kasa su, inda an ka samu irin wannan matsalar, insha Allah za su sayi su yi yayin su suka cewa an samu maslaha.
Sai ran kaɗai, muna godiya.
Na gode.
Senior colleague, my boss, and my director, Sani Sambo. Thank you so much, Your Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Dr. Dauda Lawal. I'm always happy when I sight your face. It gives me joy, pleasure, differently, because Zamfara is becoming as handsome as you are in no distance time. I want to also recognize, just as my colleague have said, my amiable, indefatigable commandant, Commander Sani Mustafa, who in the past one year has carried us along and made Zamfara State Command a place to be. Sir, we are proud of you, sir. Your Excellency, other protocols duly observed. I want at this juncture
Hakimi bai hito ba ko lafiya ka ne rayuwa da yake. Allah taimake ka, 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 yawwa.
Ashe kuna fara ku fito. Iko Allah. To yayi.
Radu Allah, kaga Hausa janga duk sun yi mugu mai sun nono. To muka radu Allah, tun da gwamnatin ga gwamnatin albarka ce, ta yi duk abin da ta yi ga Hulani, na faɗa ma.
Baka ga su Malam Audu sun haɗe hadale, sun haɗe mana da burtali, sun nome. Gaba ɗaya sun huda wurin, ba mu da wurin kiwo.
Ai da yake ita ga gwamnati, gwamnati adalci ce, kaga ko taki ta raba ta ba Fulani.
Salamu Jalo, me yake cikin gonar gata? Don Allah ka cire shanu. Kai, Allah ka cire su. Don Allah ka cire su. Wallahi wallahi ya cire su. Ya ka tura musu cikin gona. Ni za ka ce za a kashe, to wallahi zan kai ƙararka. Kai da shanu.
Alƙur'anin Allah, ka je duk inda za ka je. Ni dai da nake ta wuni ba ta ci abinci ba, ƙara a mutu wallahi.
Burtali. Naka, Me ba gonan naka?
Hello?
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, don sauran hakimi mu zo mai bayani, komai zai koma daidai don tafi. Har sai hakimi, ranka ne, Allah ya taimake ka. Ba lafiya, gaskiya akwai matsala. A gurin mala Audu, da wasu shiga sun cinye mai gona. Mun kawo ƙara domin a samu zaman.
Lafiya ne, ba rigima ake biɗa ba.
Shi Jauron da kaji?
Eh.
Ni ban yarda da wanga sakarci cikin.
Allah taimake ka.
Kai, yi maza maza ka kira
Allah taimake ka.
Wato duk da ƙoƙarin da mai girma gwamna ya yi,
Mai gari ka son ganin ka.
Bayan ya raba taki, noma na hula, da maganin ƙwari da iri.
Ana gode wahala.
Don ɗaya ya samu abinci karkara.
Salamu alaikum.
Allah taimake ka, ga mu nan mun iso.
Allah taimaki mai gari.
Ya an kai Jauro ya shiga cikin wurin Malam Audu ya ce.
A'a, ba gwamna ba, sai da na ce mashi kar ya noma, burtalinmu ne, mashekarinmu ne. Kaka da kakanni na mu ne, kai ma ka sani mai gari.
Sarkin noma, haka abu yake?
Ba gaskiya mai gari, Allah taimake ka. Sun shiga mai gona.
Ka yi maza maza ka kira Jauro a zo a bincike wannan lamari.
Nawa aka ci gaba? Nawa aka so a ci?
Kai, kai, wahala, wahala, noma, noma, wahala.
Ni tiya ne ban diba ba.
Kullum Fulani ma na ana gode wahala. Kai, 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 Jauro, lahiya? Kora dabbobin nan waje, kora su, kora su. Ka zo mu je wajen mai gari, yana kira yanzu yanzu. Ka san wani abu da ya kamata duka na
Sai mun sai da nake.
Kuma kai
Ranka ya daɗe, ban son nake nan.
Kamin zuwa mai girma mun ta wahala taki. Amma yanzu Allah ya saka ruwan sauka ya sauko.
Salamu alaikum. Allah taimaki mai gari. Ga jama'an nan.
Ka iso?
Na iso, mai gari.
Jauro?
Ranka ya daɗe, ina wuni? Ina wuni, ranka ya daɗe? Ya jama'a, kaka kuka ji da ku? Ranka shi daɗe.
Ya an ka yi ka shiga wurin Malam Audu ka ce mishi gaya?
Ranka ya daɗe, burtali na, nan na mashekarunmu. Nan na mashekarunmu. Ina zuwa kiwo da isko Malam Audu duk ya huɗe. Ya ce bai san yadda ake ciya ba, sai ya shuka ta girma in sha nage duk su canye ta.
Ni ban yarda da wannan lamari.
Ko gona ta ba?
A'a, burtali na, ranka ya daɗe, burtali ne.
Yanzu duk ƙoƙarin ga da mai girma gwamna ka yi, His Excellency Dr. Dauda Lawal, don a samu abinci, har cewa ya za a gina muku wurare, a yi hidda muku da burtula da mashaya. Don me kuka kawo mana rikici cikin wannan?
Wallahi aradu Allah ranka ya daɗe, tun da muke ba a taɓa ba Hilani taki ba sai wannan gwamnati. To mu ma mun samu takin nan, mun je muna noma, mun kiyaye gonanmu. Mai girma gwamnan nan ya ce babu Bahaushe, babu Bahillace, duka nashi ne. Wa alaikum salam.
Na'am.
Wato na wuce sai tana ta buƙatar zanen da kuma wanda wannan matsala matsala ce mai girma tsakanin makiyaya da Hilani. To na san can birni zamana akwai wata hukuma ta civil defense. To suna da wani sashe da ake kira Agro Rangers. To mutanen nan suna sasanci tsakanin Hilani da makiyaya. Da mu Su da dama.
Iko Allah.
Amma da yardar ku da amincewar ku, in kun yarda, ni zan jagorance ku domin zuwa wannan hukuma.
Iko Allah.
Domin su sasanta wannan matsala.
Sarkin noma, shi ma yaro wanga ɗan gari ne. Yana son ci gaban garin. Ka ji maganar da ya zo da ita.
Maganar da ya kawo ta tana da kyau. Domin ana son zaman lafiya.
Arɗo, mi ka ce?
Mu je a sasanta.
To, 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 ku saurara. Ga wakili na nan, magatakarda na.
Allah ya taimake ka.
A tahi a bincika lamarin nan. Duk abin da aka kai ƙarshe, magatakarda.
Allah ya taimake ka.
Zo mana bayani na faɗa.
An gama.
Remain, remain, remain.
Morning, sir. Ranka ya daɗe, kana da baƙi daga unguwar Bosso. Ya aiko tare da sakataren shi da Audu Manomi da Jauro Bafulatani.
Allah ya taimake ka.
Ku zazzauna. Sakatare, ya gari lahiya yake?
Lafiya ƙalau yake.
To, ya abun shike? Yi mani bayani.
Tsakanin Audu Manomi ne da Jauro, matsala ta shiga tsakaninsu. Jauro ya shiga gonar Audu Manomi ya canye mashi amfanin gona. To shi ne suka tattaro suka zo wurin mai gari, mai gari ya ce to lallai ya kamata a zo wurin hukuma domin a daidaita su.
Masha Allah. Ina Jauro?
Ranka shi daɗe, gani, ina wuni?
Lahiya lau, haka abun yake ko?
Ranka daɗe, haka yake ranka.
Audu Manomi, haka abun yake?
Haka ya shiga gona ta ya canye ma hatsi, haka ne.
To yanzu za a haɗa ku da yaro na a je a binciko yadda abun yake. Kai, ina Inspector Lado? Matso kusa, ina yaron ka yake?
Gashi nan, Sabo, zo mu je.
Na'am. Za ku tafi ku je ku binciko tare da wakilin mai gari, za a tafi a binciko a ga yadda abun nan shike. Ai tare da kai da sauran wayannan da Jauro da Audu Manomi. Na'am.
Ai ko mun zo da mota.
A'a, ba ruwanmu da motar da ka zo da ita, domin mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya ba mu motoci da babura, kuma shi jajirtacce haziƙin shugaban da ke garinmu ya cika mana su da mai, don haka babu da buƙatar wani abun hawa daga wani. Don haka ku tashi ku tafi.
Masha Allah. Mun je mun gano. To tabbas a magana gaskiya Audu Manomi ya ci iyaka. Saboda gwamnati ta hidda burtali ga Fulani, amma Audu Manomi duk ya nome su. Shi kuma Jauro shanu ne sun canye gona Audu Manomi. Ka ji abin da na
Na'am, to ya yi daidai, ofisa. Yanzu bincike ya tabbatar da dukkan ku masu laifi kuke. Don haka in hukuma ba ta kawar da kanta ba, ana iya ɗaukar muku kowane irin mataki. Za mu tafi yanzu gonan nan mu tabbatar da cewa an mai da burtalin ne yadda suke. Ina Jauro?
Gani ranka shi.
Na'am, za mu mai da burtalin ne yadda suke. Audu Manomi.
Gani ranka ya daɗe.
Za mu mai da burtalin ne yadda suke. Kai kuma Jauro.
Ranka shi daɗe.
Za ka shanunka da suka shiga gonar Audu Manomi suka ci mashi yabanya, to za ka biya ɓannar da ka yi masa. Na'am.
Allah ya taimake ka, tunda dai an ce duk masu laifi muke, kuma ka san abu wannan mun gada, mu ba mu san yadda abun yake ba. To ni ina nan dai a tsaya ga sulhu kan wanga abu haka, a bar shi haka, ni na yahe ba sai ya kai ba.
Allahu akbar. Malam Audu, haka zuciyarka take? To Allah ya saka da alheri.
To dama ita gwamnati ba abin da take so irin zaman lafiya.
Zai yi mai mashekari gonar shi.
Musamman irin wannan lokaci da mai girma gwamna yake ƙoƙari ya tabbatar da zaman lafiya a jihar Zamfara. Bai kamata a ce kun yi tsaya kuna hayaniya wa junanku ba.
Ai shi kenan, ta ƙare ranka shi.
To, masha Allah.
Ranka daɗe, me za mu ba da to? Dan ni har na shaida nage.
A'a, ba a ba da komai. Ita wannan hukumar da ka gani, a jajirtaccen shugabanmu baya wasa da duk wani abu makamancin wannan. Don haka ko wani ya kawo maka ƙara, ya ce wani karɓi kuɗinka, to ka zo ka kawo mana ƙara, zan ɗauka mashi
mataki. Allahu akbar. Ya shi nuna mai gidan nan.
Kwamandan Sani Mustapha.
Allah ya kashi daɗe, jinin ɗan godo ne.
Alamu sun tabbatar da haka.
Allahu akbar. Allah ya ji kan magabata.
To, masha Allah.
Please, can you put your hands together for them? Please, if you are interested, you can join. That is it. That is it.